Kamfanin watsa labarai na Funtua Online TV tare da haɗin gwiwar kamfanin Wayarka Jarinka da ke ƙarƙashin Mat Media Works sun gudanar da taron wayar da kai ga matasa game da yadda za su dogara da kawunansu ta hanyar amfani da wayoyin hannunsu na zamani don samun kuɗaɗen shiga. Taron dai, wanda ya gudana a ofishin gamayyar ƙungiyoyin garin Funtua, ya samu halartar matasa maza da mata daga sassa na garin Funtua. Bayan kammala taron, mun tuntuɓi shugaban Mat Media Works, Malam Lawal Abdullahi Matazu, wanda shine ya gabatar da jawabi na musamman akan yadda matasan za su yi amfani da wayoyinsu domin samun kuɗaɗen shiga.
A taƙaice, a duk lokacin da ya zamanto za ka kawo canji ga al'umma, kamar yadda na faɗa a taron, dole ka kawo musu abin da suke so. Sannan akwai Hausar da ake cewa, ko kuma in ce karin maganar da ake cewa, da ɗan gari akan ci gari. Bai yiwuwa a ce kana so ka tallafa a gari ba tare da ka yi amfani da 'yan garin ba, wanda Funtua Online TV na ɗaya daga cikin hanya mafi sauƙi a gare ni domin ganin mun samu alaƙa mai ƙarfi wajen ƙoƙarin ganin cewa mun samo wa matasa ayyukan yi. Daman muna bibiyan su mu ga cewa me suke yi bayan isar da rahotanni, shin akwai wani huɓɓasa da suke wajen ganin cewa da sun yi giving back to the society, wanda Bature ke kira CSR, Community Responsibility Service, wanda wannan na ɗaya daga ciki. Bai yiwuwa a ce kana karuwa da gari ko yanki baka kuma taimakawa musu. So wannan na ɗaya daga cikin damar da ta bani in ce kusan in ga cewa na samu abin da za mu iya koya wa matasa, ba don komi ba, duk wanda ya gina matasa ya gina al'umma. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ya sa insha Allah wannan ma so mun taɓa ne, za mu ci gaba, za mu ci gaba, za mu ci gaba. Wannan alaƙa ce mai ƙarfi, alaƙa ce mai nisa, alaƙa ce mai tsayi, wanda Allah kaɗai ya san iya ƙarshen ta. Fatan mu a nan, wa'inda duk za su koya ko wa'inda aka koya wa su zamanto masu amfani da shi yadda ya kamata, su zamanto kuma masu taimakawa kansu yadda ya kamata. Sannan wa'inda su ma za mu zo mu koya wa nan gaba, su ma dai irin wannan huɗubar ce gare su, ya zamanto sun yi amfani da shi yadda ya kamata. Na gode su.
Haka shi ma a nashi ɓangaren, shugaban kafar watsa labarai ta Funtua Online TV, Nura Haruna Mai Ƙarfe, ya miƙa godiya tare da bayyana dalilan wannan haɗaka ta Funtua Online TV da kamfanin Wayarka Jarinka. Ya kuma yi kira ga masu kuɗi da 'yan siyasa da su riƙa bayar da gudunmawa tare da ɗaukar nauyin kayayyakin aiki don koyar da matasan hanyoyin samun kuɗaɗen shiga.
To alhamdulillahi, abin da ya sa muka haɗu da Mat Media Works muka yi wannan taro na ƙara wa juna sani akan batun amfani da waya domin samar da kuɗaɗen hannu, ganin yadda matasa suke ta abubuwa, technology ke ta ƙara faɗi, amma matasa da yawa wasu ba su lura da waɗannan abubuwan ba. So shi yasa muka haɗa kai da wannan kamfani ƙarƙashin jagorancin shi Malam Lawal Abdullahi Matazu, wanda shine kuma ke da kamfanin Wayar Ka Jarin Ka, wanda ke koyar da hanyoyin samun kuɗaɗe ta hanyar amfani da wayoyin salula. A gaskiya na ji daɗi yadda ya bamu lokacin shi, a kasancewar yana da wasu commitment, amma ya ba da lokacin shi ya zo shi ma domin ba da gudunmawa ga wannan gari namu na Funtuwa. Muna roƙon Allah ya saka mashi da alkhairi. A nan jan hankalin da nake so in yi shine misali ga 'yan siyasa da sauran attajiranmu akan su yi ƙoƙari, idan suna da matasa da suke ganin ya kamata a koya musu sana'a, wanda suke sha'awar irin waɗannan sana'a, su haɗa kai da irin kamfanonin na Mat Media Works domin su samar da yadda za a samar matasa kayayyakin aiki, saboda akwai waɗanda suna da basira, suna da bakin ƙoƙarin su, amma ba su da wayan ma da za su iya yin waɗannan abubuwan. So waya za ta iya canza musu rayuwa, ba sai sun jira aikin gwamnati ba. Kuma ina ƙara kira ga sauran matasa da suka kammala karatu, suke ganin suka zauna, su yi amfani da wayoyinsu su ma su koyi irin waɗannan hanyoyin da za su samar ma kansu mafita ta hanyar ko aikin yi ne ko kuma samar da ƙirƙirar wasu abubuwa domin su samar ma kansu mafita. So muna ƙara miƙa godiyanmu ga kamfanin Mat Media Works da shugaban kamfanin Malam Lawal Abdullahi Matazu. Allah saka musu da alkhairi, Allah ya mana jagora gaba ɗaya.
A ƙarshe mun tattauna da wasu daga cikin mahalarta taron, ga abin da suke cewa.
Sunana Abdulmalik Ali Funtuwa. Gaskiya na yi farin ciki sosai kasancewa ta cikin wanda suka halarci wannan taro, kuma na amfana sosai da abubuwa wa'inda sai dai da mu gani mu rasa ma wayya ake abu kaza. To amma ta dalilin wannan zuwa taro mun amfana sosai, kuma insha Allah za mu je mu amfanar da waɗanda ba su samu halarta wannan taro ba. Kuma da Allah ina kira ga su wanda suka organize din wannan taro, gaskiya wannan abu ne mai muhimmanci, kada ya zama wannan shine dan ba farawa akai.
Muna so nan gaba insha Allah in an samu lokaci a riƙa shirya irin wayannan tarurrukan, saboda shine matasa su fahimci cewa ita media ba wai abu ba ne wanda zaka zo ka zagi wannan, ka ci mutuncin wannan. A ƙara fahimtar da mutane muhimmancin ta ta hanyar da zaka fahimtar da mutane ta inda za su samu ma abin shiga, za su iya riƙe kansu, su taimaki wani. In wani sako gare ka wanda ya shafi addinin ka ko wani abu dai wanda zai amfani al'umma, duk shine amfanin social media, kamar saɓani yadda wasu matasa suka ɗauke ta. Muna kira ga wanda suka organize din wannan taro, Funtua Online TV, da Allah in an samu lokaci a riƙa shirya mana irin wannan taro. Allah ya saka alkhairi, mun yi murna sosai, mun yi farin ciki.
Sunana Ali Isa Mai Gayya daga nan cikin garin Funtuwa. A zahirin gaskiya na ji daɗi matuƙa na halartar wannan taron da na yi, saboda na halarci taruka da dama waɗanda sai dai da yawa ka kasa fahimtar abubuwan da aka dosa a dangane da abin da ya shafi matasa na ci gabansu. Amma wannan insha Allahu akwai ci gaba da aka kawo wanda matasa za su samu hanyar dogaro da kansu da sana'o'i. So alhamdulillahi, ina godiya ƙwarai da gayyata ta da aka yi wannan taro, kuma na ji daɗi matuƙa. Sannan ina kira ga matasa da su zage damtse wajen tashi su nemi na kansu. Kada mutum ya zauna ya ce always yana jiran ko ɗan siyasa ko wani ya zo ya mishi wani abu. Mutum ya sa effort. Dukan muna da talent matasa, kowanne da irin baiwar da Allah ya yassare mushi ta hanyar da zai nemi na kanshi, sannan har ya tallafa ma wani a rayuwa.
Ƙarshen rahoton kenan, Bilal Ibrahim Attajiri, Funtuwa Online TV.